ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا. Yau Litinin 23 ga watan goma shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan huɗu shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Ankabut, za mu tashi aya ta 53 a cikin sura ɗin, faɗin Allah ta'ala: wa yasta'jilunaka bil azab. Nam arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari ne dangane da jahilcin mushrikai, kafirai, arna wajen gaggauto da azabar Allah kuma wai a kansu. In ban da jahilin mutum ba kuma da tunani irin na kafiri ba, yaya mutum zai ce in an isa a yi masa azabar? Ai gwanda ya ce in an isa a yafe masa, ko ba ka bari? To amma wai sai ya ce wai in an isa a yi masa azabar, wai don tsabar ƙaryata annabawan Allah da manzanninsa sai suke cewa azabar da annabawa suke ta ce musu za musu, za musu, to a yi mana, har yanzu ba a yi ba, to a yi mana. Wannan tunani ne irin na kafiri wanda yake mu'anidi, mai ƙaryata Allah, mai ƙaryata manzon Allah, kamar yadda suka faɗa a can cikin Suratul Anfal: wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi adhabin alim. Allah ya ce yayin da suka ce idan wannan gaskiya ne abin da kake yi, gaskiya ne abin da kake kira a kai, to ai mana ruwan duwatsu na wuta daga sama, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. To shikenan, ai gaskiyar yake. Kuma a cikinsu ɗin fa akwai waɗanda suka san cewa annabawan nan fa gaskiya suke. To shi yasa aka yi ta musu azaba, aka yi ta halakar da su. Allah ya yi ta ba su misalai: wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim. Ga can Adawa sun karyata ayoyin Ubangiji. Ga can mutanen annabi Lutu da suka yi kaza, wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Ya ku mutane na, ku kula da abin da Allah ya kan abin nan yayi wa al'ummomin da suka gabace ku. Ina ciye muku tsoro kada abin da ya samu waɗancan mutane ya same ku. Mislan ma asaba qaum kaza. Duka amma kwakwalwar da yake a daƙile take. Shine Allah ya ce yasta'jilunaka bil azab, suna gaggauto da azaba, suna ce da kai ka gaggauto musu da azaba. Walaula ajalun musamman, da ba dan wani ajali ambatacce da Allah ya iyakance ba, la ja'ahumul azab, aiko da azaban nan ta zo musu a take. Amma Allah ya sa mata lokaci ne, kuma Allah bai zai canja lokacin da ya sa azabar za ta zo musu Ba dan saboda wautarsu ba. Ha, za su gamu da azaba tabbas, ba akwai kiyama ba? Tunda akwai kiyama, tunda za a mutu, in wani kafiri ya isa ya hana kansa mutuwa mana. Walaula ajalun musamman, da ba dan wani ajali ambatacce ba. Ibn Abbas ke cewa ajalin da muka yi alkawari za mu yi wa mutane azaba, da ba shi da muka sa ba, da azabar ta zo musu. Allah ya ce bali sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Maw'idin su mahada inda za a je su gamu da azaban nan ita ce kiyama. Ja'ahumul azab wa la ya'tiyannahum, kuma azaban nan za ta zo musu, ko kuma ajali da aka ambata musu na azaban zai zo musu bagtatan, ba aune ba tsammani, shine bakta, unexpected, ba sa tsammani. Wa hum la yash'urun, ba su ma san wato da zuwan azabar ba. Yasta'jilunaka bil azab, Allah ya dada maimaita wannan kalmar da alarma ya karanta mana wa yasta'jilunaka bil azab, yanzu kuma sai da cewa yasta'jilunaka bil azab, duk abu ɗaya ne. Me hikimar maimaita? Dan a ƙarfafa cewa Allah fa yana sane, suna gaggauto maka da azaba, cewa in ka isa wannan azabar a yi ta a yanzu. Wa inna jahannama, lalle jahannama la muhitatun bil kafirin, wato mai game mai kewaye kafirai ne gaba ɗaya. Jami'atul lahum, sai ta haɗe su, duk wani arne, duk wani kafiri sai ya shiga wuta. La yabqa ahadun illa dakhalaha, babu wani guda ɗaya sai ya shiga wannan wutar jahannama. Da haka wannan aya tana nuna mana alƙawarin Ubangiji, babu wani kaucewa, lalle zai zo. Allah ya riga ya alƙawari azaban nan za ta zo musu, kuma idan ta zo za ta zo musu bakta. Bakta shine faji'a, faji'a, ba tsammani, wa hum la yashurun. To yaushe azabar idan ta zo musu, yaushe za ta zo kuma me zai faru a rama?
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Yayi haka. Allah ya ce yawma yakshahumul azab min fawqihim, ranar da azabar za ta lulluɓe su, shine yakshahum, ranar da azaba za ta lulluɓe su min fawqihim, ta saman su. Ya rabbi, ya Allah, ya Allah, karfa mana asiri. Allah idan ya zo halakar da al'umma, ya halakar da mutane, wato idan masifar ta sauka ba wanda ya isa ya kare kanshi, kuma ba wanda ya isa ya taimaki wani. Yanzu ku duba ruwa kawai, kaga ruwa ai sanyi ne da shi, ruwa sha ake. Ku duba ambaliya kawai ta ruwa da aka yi a Maiduguri a bana ɗin nan. Wani dam ne fa inda yake tara ruwa ya fashe, ruwan nan ya rinka mamaya, ya rinka mamaya, ya rinka mamaya. Ba wata na'ura, ba wani gini, ba wani abu da ya isa ya tsare shi. Dam ne fa. Ruwan nan ya rinka zuwa, ya rinka zuwa, ya rinka zuwa. Allah ya san irin barnar da ya. An ce a tarihin Maiduguri ba a taɓa yin barna da asarar dukiya irin wannan ba. Wannan fa ba zafin rana ba, ba wuta ba ba, ba ruwan duwatsu ba ba, ba gobara ba ba, ruwa ne ba. Zai iya zuwa ya kashe kowa, duk inda za ka hau sai ya sauko da kai. To su tuna ranar da azabar za ta zo musu min fawqihim, ta sama, wa min tahti arjulihim, ta ƙasan ƙafafuwansu, azaba ta sama, azaba ta ƙasa. Azaba za ta kewaye su, duk bala'in da ya zo ma ta sama ana yi, ta ƙasa ma ana yi, ina za ka je? Shine can Allah ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash.
Jahannama za ta zo musu kamar shimfiɗa, wuta ta ƙasa, ta sama ma wuta. Wa yaqulu zuqu azabal hariq. Wanda aka wakilta da azaba shi mala'ika zai ce da su zuqu, ku ɗanɗani. A wata ƙira'ar wa naqulu, za mu ce da su ku ɗanɗani azabar da kuka kasance kuna aikata, ma kuntum ta'maluna, jaza'a ma kuntum ta'maluna kenan, sakayyar abin da kuka kasance kuna aikata. Sai Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi, fa iyaya fa'budun, ni kadai za ku bauta mini a ko'ina ne kuka tafi, ko'ina ka bauta wa Allah. Waccar ayar ta wa yasta'jilunaka bil azabi, akwai wato wani kafiri sananne, An-Nadr ibn al-Haris ake ce da shi, shine ya faɗa wa annabi ya ce in an isa fa amtir alaina hijaratan minas sama, in ka isa Muhammadu ka yi mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Dan haka azabar za ta zo musu ta sama ta ƙasa, kuma za a ce da su suna cikin cin azabar, ku ɗanɗani abin da kusance kuna aikatawa. To wannan ya ibadin ladina amanu, ya ku bayina wanda kuka imani, su waye ne waɗannan? Musulmi ne masu rauni da suke garin Makka. Allah ya ce idan kuna cikin kunci a cikin Makka, kafiran nan annabi ma ba su bashi ba, suna masa izgilanci, suna cewa in yaƙi sai ya aiko da azaba, shugaban naku ba a ƙyale shi ba, ba za ku iya bayyana imaninku ba, ku fita. Inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi, ku bar Makka ku koma Madina mana. Kenan wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka yi umarni a yi hijira, a ƙyale Makkan a tafi Madina don a je a kafa gwamnatin musulunci a yi aiki. Shi yasa Imam Baghawi ya ce inna ardi wasi'a ana nufin inna ardi ya'ni Madina, ai ga Madina nan mai faɗi, wasi'atun aminatun, gari mai aminci. Imam Mujahid ya ce inna ardi al-Madina wasi'a fa hajiru wa jahidu biha, ga ƙasa ta Madina ku yi hijira ku yi jihadi ku tafi can. Idan an yi saban Allah a nan, ku bar wurin da ake saban Allah, fakhruju minha fa inna ardi wasi'a, ku bar ƙasar da ake sabo ku tafi wata ƙasa da ba a sabo, dan ƙasa ta tana da faɗi. A wata riwayar malamai suke cewa kamar da Imam Ata yake cewa idan shugabanninku suka umarce ku da sabo, idan umirtum bil ma'asi, idan wanda suke shugabantan ku ko waɗanda suke jagorantan ku ko waɗanda suke mulkar ku, aka zo yanayin da sun umarce ku da sabon Allah, saboda sun fi ƙarfin ku, suna da soja, suna da ɗan sanda, suna da kuɗi, suna da mulki, su suke ɗaurewa, suke kwanciya, suke komai, ku kuma masu rauni ne. In suka ƙuntace ku a wani wuri suka hana ku bauta, to shikenan fa inna ardi wasi'a. Imam Ata ya ce ai ƙasar Allah tana da faɗi, sai ka bar wannan gurin ka tafi wani wuri. Yace wa kadhalika yajibu ala kulli man kana fi baladin yu'malu fiha bil ma'asi. Wannan aya tana magana akan duk wanda yake rayuwa a wani garin da yake ana aikata saban Allah, an rungumi saban Allah, ana fusata Allah, ana taiwa Allah abin da baya so, sabo da rana, sabo da daddare, sabo a rediyo, sabo a talabishin, sabo a hanya, sabo a kaza, ko ina sabon Allah, kuma aka samu masu goyon bayan masu sabon, balma ake taimakon masu sabon. To duk ƙasar da take tana da irin wannan sifa, mutum ya ga ba zai iya ba, fa inna ardi wasi'a. To ƙasata tana da yalwa, nemi wurin da akwai sauƙi sauƙin sabon Allah ka tafi. Kenan aya ce take magana akan muhimmancin me hijira.
Yasa manzo Allah ya ce hijira tana nan ila qiyamis sa'ati, har Allah ya tashi alkiyama akwai hijira. Duk wanda ya ji an matsanta masa, an takura masa a wani wuri, yana ganin he's not comfortable akan ya bauta wa Allah, to ya nemi wani wuri mai dan dama dama da zai je tabaraka bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma suka ce yu'maru fiha bil ma'asi wala yastati'u ko wala yumkinuhu taghyiru zalika, bai isa ya canja ba. Sabon da ake yi baka isa ka hana ba. Akwai bala'in da zai zo kana ji kana gani, wallahi tallahi baka isa ka hana ba. To an umarce ka ka hijira, ka bar wurin, ka koma haisu ya tahayya lahul ibada, inda zaka iya yin ibada. Haka wannan zance ke cikin tafsirin Tabari, haka yake a cikin Durrul Mansur, haka yake a cikin Zadul Masir. Kenan wannan aya tana magana akan muhimmancin wato mutum ya fita daga wani wuri da aka takura masa, aka matsanta masa, ya tafi duk inda zai samu sauƙi ya je ya bauta wa Allah tabaraka ta'ala. Kun sani, ba sai na faɗa muku na maimaita muku ba, al'amuran sako yau kullun ƙarfi suke kuma kullun daɗa yaɗuwa suke. Sun gama da mu mutanen nan, nema ake a hana mu bauta wa Allah ma inda muke a cikin gidajen mu ba. Fasadi da baɗala ta yi yawa da yawa cikin yaranmu da matasanmu, an hana su zuwa masallaci ba su sani ba, an nesanta su da addini, an ƙazantar da addini, an waye gari ana nuna yau bin addini ƙauyanci ne, ana ganin kai ba ƙauye ne in kana bin addini. Akwai wurin da in ka zo kai ƙoƙarin bayyana gaskiya ma dariya za a yi maka. Haram bata zama komai ba, neman ta ake ƙarfi da yaji, tana gudu ana neman ta. Duba fasadi, duba barna, duba yadda aka lalata 'ya'yan musulmi a yau, duba yadda aka lalata 'ya'yanmu da shaye-shaye, shaye-shaye, kashe-kashe, ɗauke-ɗauke. A nan cikin gari, garurukanmu, ta an bi kwakwalen samarinmu an lalata su da sabon Allah, da yawansu wallahi ba sa sallah. Wallahi. Kun sani mun sani, suna raye a cikinmu, za mu tafi masallaci mu je mu dawo tare da su, wallahi ba sa sallah. Kuma ba uban da ya isa sa su yi sallah. Lalacewa ta farko, yayin da yawo saurayi matashi ya waye gari ana sallah bai zai sallah ba. A sha wiwi. A can fa bakin gari in za ka shigo, ga 'yan kamfani ko ƙungiyar da take yaƙi da shan ƙwaya, NDLEA ko ake cewa, kowace mota sai an duba ta. Amma abin mamaki gashi cikin gari kuma 'yan ƙwaya sun gallaba mutane. A can a titi komin mutuncinka in an yi wasa an rena ka sai an tsaye da kai an caje ka, amma 'yan ƙwayan cikin gari ba a caje su. To daga ina ƙwayar take zuwa? Dilolin ƙwayan nan duk an san su. Kuma abin da zai bakanta maka rai, a duk garurukanmu na arewa inda ake mu'amalar ƙwaya gaba ɗaya musulmi ne dilolin ƙwaya. Ko da ba su suke kawo ta daga garurukan suke kawo ta ba, wata ƙabila ce take kawo ko wasu kafirai suke kawowa, su suna da manufa su kawo mana arewa mu sha ƙwaya don 'ya'yanmu su lalace. In 'ya'yanmu suka lalace ba za su je jami'a su karatu ba. Idan 'ya'yanmu suka sha ƙwaya suka lalace ba za su yi siyasa ba, ba za su yi ilimin addini ba, ba za su je kasuwa su buɗe shaguna ba, ba za su yi noma ba. Za su ƙare ne a shan ruwan kwata da rayuwa a cikin bola da kashe-kashe da zub da jini da a rinka amfani da su wajen ta'addanci da kashe mutane. Shi ne kawai manufar. Ba kun ce sai kun yi sallah ba, ba kun ce sai kun bi manzon Allah kun yi Muhammadu ba, ba kun ce sai kun yi shari'a ba, ba sai to bari su kawo muku hanyoyin da ba bindiga ba kwari da baka ba komai za su halakar da ku. Su hana 'ya'yanku sallah, su hana su zuwa makaranta, su hana zuwa masallaci. Yanzu yau a garin nan, garin Kano, bala'in da ake ciki na faɗan daba abun ya wuce hankali. Ko yaushe kuma ko ina yana iya ɓallewa. Yanzu nan wannan kowa ya sani a garin nan, kai ka ce ba gwamnati, ba sa tsoron kowa, ba sa jin cewa za a iya ɗaukan mataki a kansu.
Kana cikin tafiya za ga uban gosulo a cikin gari fa, kar kai mamaki kusa da gidan sarki. Kaga dai karewa zuciyar garin kenan ko? Kar kai mamaki a titin nan a Gundi, kar kai mamaki a Gwammaja, kar kai wannan su ne anguwannin cikin garin zuciyar. Kar kai mamaki a gari kaza, a wuri kaza. Sai ka leƙa sai ka ji an ce gaba ɗaya samari ne matasa, kowa da wuƙaƙe da takubba da baran da maye da rana. Yanzu har bidiyo ake ɗauka da 'yan daba sun fito raraka su, in suka fito faɗinsu duk motar da suka tarar ta yi fakin ko suka tarar mai motar sai sun da adda za su sare ta. Wata irin adda suke da ita, duk abin da suka sara sai ya amsa. Su yi ta fasa motocin mutane, ko a satin nan an faffasa motocin mutane haka kurin, innocent mutum bai san hawa ba bai san sauka ba, a fasa mai mota. Mai babur ya gudu ya bar babur ɗinsa, wani wajen gudu ya faɗi ya karye. In mace ce ko da goyo ko da ciki ta san ta kanta. A garin nan a cikin gari ba ake wannan abu. Yanzu ba a ci mu da yaƙi ba, an ci mu da yaƙi. Idan ka je gidajenmu na kurkuku duk yaran nan su ne. Ina jami'ar su? Babu. Ina kasuwar kantin kwari da singa da waye? Babu. Ina sana'o'i na hannu da waye da matasa za su yi? Babu. Ina noma? Babu. Suna ina? Suna can gidajen kurkuku suna cin sarƙa. Me ya kai su? An lalata kwakwalensu da shaye-shaye da ɗauke-ɗauke. Da waɗannan su za a amfani da su duk ta'addancin da za a yi. A sha giya, a sha ƙwaya, a riƙe makami, a yi duk abin da za a yi. Wannan shine masifar da wannan al'umma ta fada a cikinta. Idan ka zo maganan yara 'yan mata, Allah ya sauwaƙe. Fasad, barna, yaran musulmin nan yau in ka gansu a cikin gidaje da unguwannin musulmi, wallahi ba ka ce 'yan musulmi ba ne, irin mugun shigar da suke. Sun an kore musu kunya gaba ɗaya. Wannan tun daga wayoyinku kuna kallo, 'yar musulma da uwarta da ubanta za ta kwaɓe ta ɗauki hoto a waya ta yi duk abin da za ta faɗi, magana za ta maganganun batsa na ƙazanta, na rashin kunya, na rashin mutunci, ba abin da ba sa yi. Kuma ƙarewa dai su ɗau hoton fuskar su ko rufe fuskan ba za su yi ba, su yada a duniya kuma kowa yana gani. Kuma ta dawo kuma wani ya zo ya neme ta ya ce na so zai aure ta, ta zama uwar wane da wane bayan shekaru kaza. Fasad, an ci mu da yaƙi, fasadi da ɓarna ya yi yawa a cikinmu da lalacewar tarbiyya. Yaranmu a makaranta ba sa iya cin jaraba, faɗuwa suke. In dai ba a taimake su ba, ba za su ci ba. Shikenan. Makarantu sun yi wahala wa ɗan talaka, ba zai iya shiga ba. Me ake nufi? Ya zauna a bakin titi, na bai da abin da zai ci, bai da sana'a, bai da aiki, bai da gona, ba dole an bashi barandami ya karɓa ba. Sai an zo siyasa, 'yan siyasa su yi amfani da su, a raba musu ƙwayoyi, a ba su makamai, su je su yi aiki a biya su. Shikenan. Mun gama lalacewa, sai abin da Allah ya yi. To irin waɗannan abubuwa wallahi abubuwa ne waɗanda suke suna da ban tsoro matuƙa. Ku samari matasa ku farka, ba ku da gata wallahi sama da addinin ku, kuma babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar musulunci da bin Allah. Duk wanda bai zaɓi wannan hanyar ba, ya zaɓi wata daban, bismillah, ya shiga duniyar ya zuba ya gani. Yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ranar da azaba za ta zo musu ta sama, kuma a zo musu ta ƙasa. Yanzu kam ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ai mun fahimci wannan ayar. Ai ko azabar wuta ba ta zo mana ba, ai muna cikin azaba kam. A ƙwarai da gaske. Tunda yau ka wayi gari me kake yaƙi da shi? Yunwa, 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 yunwa kaɗai ta ishe ka bala'i. Man da za ka zuba a babur ɗinka ka je can can ya gagare ka. Yanzu fa yau a Najeriya alarama kai ma kana ciki. Da yawa mutane wallahi sun ajiye motocinsu, don na daɗe ban ganka da motarka ba. Gaskiya ne.
Da tafsirin nan da mota kake zuwa ka faka can, amma yau na san da babur ka zo. Amma ba za ka iya magana ba, kana tsoro, ni ma ina tsoro. Abinda nake nufi, tsabar wahala ta sa da abin hawanka yau ba za ka iya hawa abin hawan ba. Wallahi motoci da yawa suna nan an yi fakin da su suna kura. Hanni da nake wa'azin nan, magana ta gaskiya, ba ko ina nake zuwa da mota ba, sai na lissafa na duba. Na shiga wata ma'aikata na duba, na ga motoci barkate duk a gindin bishiya sun yi kura da kashin balbela a kansu. Na ce ya aka yi? Aka ce ai ina, ai tun da aka ƙara kuɗin man nan gaba ɗaya motocin nan ma ana jin gwanjon su za a yi, duk wani ofisa sai dai kaga yana tafiya kafa. To damun gwamnati take ba shi kuɗin man, to babu, yayi tsada. Department ɗinsa, shugabansa ba zai iya ba shi kuɗin man da zai kaza ba. Da fa in zaka je Zaria fa ₦5,000 in ka zuba mai zai kai ka har Zaria. Yanzu ko magana ake man 30,000, 40,000. An yi wani abu substitute, abin da zai rage mana wahala na wannan tsadar man. Menene wannan abin na gas ɗin nan, me sunansa? CLG ko? Shi wannan tuntunin an ci gaba a ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashe na Turai. Shi wannan CLG ɗin wato iskar gas ne da ake amfani da ita ko ruwan gas da ake amfani da shi a maimakon fetur, sai a dasa wa motoci. Sai ka ga mota tana da wurin saka fetur, tana da wurin saka wannan CLG ɗin. Na ji wani masani yana cewa shi wannan CLG ɗin a rahassa in ka haɗa shi da fetur ba zai kwatanta ba. Yanzu misalin idan ₦30,000 ne za ta kai ka Zaria ko ta kai ka Kaduna a fetur, to nan CLG ɗin in ka zuba na 10,000 zai kai ka. Duba bambanci. To yanzu an fara yin sa a Najeriya. Abun bakin ciki, abun tausayi, majoritin tashoshin da gwamnati ta bayar inda za a yi wannan abun suka fara cin moriyar duk yan kudu ne gaba ɗaya. Kuma a je a bincika, a je a browsing ko yanzu tashoshin da suke amfanuwa ɗin kai ka ce su kaɗai ne 'yan Najeriya. Shi yasa yanzu da wahala ka ji 'yan kudu suna magana akan tsadar mai. Duk ihun tsadar mai mu ne muke yi. Ina 'yan siyasar mu, ina 'yan majalisun mu, ina kaza. A fito a yi bayanin tashoshin da aka buɗe gwamnati ta ba da dama a yi wannan. Nesa ba kusa ba, in ka haɗa nasu da na arewa, da yawan ku yanzu ba su ma san da shi. Ko kun san da shi? Dan ku da kun san da shi, da can za ku je a ɗora muku a mota ku, da kun kai an caccanja muku. Kun fahimce ni? Ba mun zo wahalar da janareto, mun daina tada janareto ba, sai mu je mu jona mai abu na ɗin gas ba. Ina ce dan a samu sauƙi. To mota ma ana iya mata haka. To mu yanzu arewa ba mu san da wannan ba. Sai kaɗan. Me ya jawo mana? 'Yan siyasan mu marasa kishi, wanda su in sun ci ko wani bai samu ba shikenan. Ƙasar da kai za ka nemo wa kanka wutar lantarki da za ka rayu, kai za ka nemo wa kanka maganin da za ka sha na asibiti, kai za ka nemo wa kanka ilimi da za ka ba wa kanka da yayanka, kai za ka nemo wa kanka ma'isha yadda za ka iya rayuwa ko ka mutu ko ka rayu. Akwai abubuwa na larura na dolin dole da ya kamata a ce alƙalla an ɗauke maka wannan, ba za a iya ɗauke maka ba. Tsaro yana nema ya gagare mu. Nan gaba za a wayi garin da tsaron ma kai za ka nemo wa kanka. Me amfanin siyasa a cikinmu? Shine a magance mana wannan matsalolin. Duk siyasar da ba za ta kawo mana sauƙi a rayuwar mu ba ta da amfani. Yan uwana matasa, ba siyasa ita ce wane ya ci kujerar sanata ko gwamna ko kaza ya rinka bin yan jagaliyarsa yana raba musu babur, yana raba musu buhun taki, yana raba musu kaza, ba shi ba ne. Yaya zai iya yaƙi ya jawo alheri ƙasarsa, ya jawo kaza ƙasarsa. Yau ɗin nan na yi magana akan wani abu da gwamnatin tarayya take iya yi wa kowane mutane akan harkar ilimi. Na kira wani Abuja sai ce ayya malam kenan da kenan malam.
Ya ce da ministan naka ne, ya ce yanzu ministan ba naka ba ne. Yanzu kana son wannan abin sai dai ka tafi kudu ka nemo wani Bayarabe ya taimaka maka. Ba wanda ya ce ba a san me ake toyawa, harkar ta koma hannunsu. Da kuma da mu muke da namu, kullun zaginsa muke yi, kullun wanda aka bashi kujerar kullun zaginsa muke yi. Yanzu harkar ta zo ko ɗuriya ba a ji, suna can suna cin moriyar abinsu. Wato rashin kishin ƙasa da rashin damuwa da al'umma ta ya taimaka mana wajen jefa mu da yawa cikin bala'in da muke ciki yau a cikin ƙasashenmu. Yunwa, yaɗuwarta, bala'ai, rashin lafiya, cututtuka da suke kashe mutane, matsalolin asibiti, rashin wadatattun asibitoci ingantattu da za su kula da lafiyar talaka, babu ingantattun makarantu da ɗan talaka zai je karatu mai kyau, babu ingantaccen tsaro, babu, babu ya yawa. To ya za mu yi? Ga kuma babu bin Allah. Allah ma muna ta guje masa. In an bar mu mu ya mu a cikin gidajen mu barna da ta'adi. To shi yasa haka za a yi ta rayuwa, a yi ta mutuwa. Wani ya faɗi ya mutu, an binne shi an yi kuka. Wani ya faɗi ya mutu, an binne shi an yi kuka. Wani ya faɗi ya mutu, an binne. Za a yi ta mutuwa a tafi haka. Wahala a nan, wahala a can ma in baka ci sa'a ba. Yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya faɗa wa kafirai masu cewa a kawo azaba, a kawo azaba. Wannan na buga mana misali ne, azabar wannan ba fa azaba ta ruwan wutan sama ba fa, na rayuwa ma kaɗai ya ishe mu. Allah ya ce su tuna, law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim. Da kafirai sun san ranan nan da za ta zo, wuta za ta ci su a jahannama, ba su isa su kare wa fuskar su wuta ba, ba su isa su hana gadon bayan su ya ci wuta ba. Akwai ranar da bala'i zai same ka kana cikin wuta, wuta tana cin fuska, hannun da zaka ɗaga ka kore wutar, wutan ya cinye hannun, fuskar tana cin wuta. Ina hannun da zaka sa ka kare wutar? Wuta ta cinye gadon bayanka, wuta tana ci, babu hannun da zaka iya karewa. Wannan lokacin yana zuwa. Fannaru takshahum min sa'iri jihadihim, wuta za ta zo musu min sa'iri jihatihim, da sauran wuraren su gabaki ɗaya. Wannan shine al-ablagu fil azab al-hissi, mafi kaiwa matuƙa wajen azaba na zahiri. Allah zai ce wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, tahdidun wa taqri'a wa taghbikh, tsoratarwa da kwankwasan zuciya. Allah zai ce bayan bala'in da ake ciki, ce mala'iku ku gaya musu ku ɗanɗani azaba saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Kaji ko? Ba sai na fassara maka yud'una ila nari, daga jin nari jahannama ta shigo ciki, kai ka san akwai matsala. Yud'una ila nari jahannama da'a. Allah ya ce hadhihi an-naru allati kuntum tukadhibun. Wannan ita ce wutar da kuka yi ta ƙaryata ta a duniya. Ba an gaya muku maganar wuta ba kuka ƙaryata, ba an ce ku ji tsoron Allah ba kuka ki ku bi ba. To yawma yud'una ila nari jahannama da'a, hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Afasihrun hadha am antum la tubsirun. Sihiri ne ko dai gani ne ba kwa yi? Islauha fasbiru aw la tasbiru. Allah zai ce ku shiga ko ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Daidai ne gare ku, wannan ana yi muku sakayya ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ya ku bayina, an umarce ku ku bautawa Allah. Idan ƙasar da kuke rayuwa an hana ku ku bautawa Allah, in inda kuke an hana ku ku bautawa Allah, shikenan ku fita. Wannan kuma kamar yadda na muku bayani, da gari yayi kunci wa ainihin wato musulmi masu rauni a garin Makka, shine Allah ya umarce su su yi hijira su tafi ƙasar Habasha don ta samu aminci a addininsu. Suka je suka samu ainihin wato wani bawan Allah Ashamata, Ashamatan Najashi shi suka samu a wannan gari na Habasha, Malikul Habasha, Allah ya masa rahama. Sarki ne Kirista amma ya musulunta. Manzo Allah ya ce ku koma can tunda Makka ta yi tsanani, an hana ku bautar Allah, an yi ta ta'addanci, an hana ku kira Allah. To Allah ya ce inna ardi wasi'a, ku yi hijira. Kafin a tafi Madina sai da aka je Habasha. Ka duba abin mamaki malam, yace akwai sarkin da baya zaluntan kowa. Kenan akwai sarakuna, akwai masu mulkin da suna zaluntan wasu kenan. Zai iya yiwa. Annabi ya ce ku bar wannan gari ku koma inda ba a zalunci. Ya je ya karɓe su, wa ayyadahum bi nasrihi wa ja'alahum suyuman bi biladihi. Ya karɓe su, su fa suna sallah, shi baya sallah. Amma saboda adalcinsa, sarki ne adali. Ina yan Kirista ya kamata su ji wannan kissa. Ashe akwai inda Kirista yake taimakon musulmi ma, ba kai ta gaba da shi ba. Ashe akwai inda ake zaman lafiya, a rufa juna asiri, a taimaki a wannan gane jashi. Duk ɗan Kiristan da ya yi karatu ya sani akwai tarihin da jashi a tattare da shi. Annabi ya ce musulmi su tafi wajen Kirista su hijira don ya tabbatar da ba zai zalunci mutane ba. Ya taimake su. Sannan kuma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi ya yi hijira ya koma Madina. Waɗanda suka tafi Habasha suka tsallaka da suka ji annabi ya koma Madina, suka ce to bari mu koma inda annabi yake, ga gwamnati shan taka ku. Sai suka tattara su Ja'far kenan da sauransu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar yaƙin Khaibar, a shekarar Khaibar, ya ce bi ayyihima afrah bi qudumi Ja'farin am bi fathi Khaibara. Da wanne zan yi farin ciki yau, da zuwan Ja'far daga Habasha da shi da sauran sahabbai na, ko kuma da buɗe Khaibar? Suka taho suka zo don su samu gwamnati da za ta taimaka musu, ina fata ana fahimta, ta agaza musu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Suwaye?
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Birki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayanin wani abun da ba makawa dole sai ya faru. Na'am, rai baya so ya ji wannan magana, kuma duk wanda yake son duniya baya so ya ji wannan zance, shine kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk wata rai, ka yadda kai rai ne, to wallahi sai ka dandana mutuwa. Imam al-Baghawi ya ce khawwafahum bil maut li yuhawwina alaihim al-hijra. Allah ya tsoratar da su da mutuwa ne dan ya sauƙaƙa musu hijira. Ku ji tsoron mutuwa, da haka mutuwa dai za ta zo muku, da ku mutu ba ku bautawa Allah ba, wanda ku hijira ku tafi inda za a bar ku bautawa Allah ba. Abin da ake nufi da ayan kullu wahidin, kowane ɗaya mayyitun aina ma kana, a ko ina yake wallahi sai ya mutu. Wala taqumu bidari shirki, kar ku zauna. Wala tuqimu bidari shirk, kar ku zauna a gida na shirka, ƙasar shirka, wai dan kuna jin tsoron mutuwa. Thumma ilaina turja'un, kuma gare mu za ku koma. Fa nujazikum bi amalikum, za mu muku sakayya da ayyukanku. Dan adam idan ya mutu, bayan ya mutu Allah yana masa sakayya ne ya shiga wuta ko aljanna saboda abin da ya aikata. Wannan aikin dai da kake yi yau shine hisabinka, shine kuma lissafinka. Ka yi mai kyau in ka ga dama, ka ƙi ka yi in ka ga dama, amma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kamar yadda baka isa ka hana kanka mutuwa ba, to ko baka isa ka hana Allah ya tambaye ka ba. Kuma ka duba aikinka, ba wani mai taimakonka a kiyama fa, ba uwa ba uba, ba aboki ba ƙani ba yaya ba dangi ba ba ba, duka babu su wallahi. Kamar yadda in ka zo mutuwa tsohuwarka ba ta saka ta hana ka mutu ba, kamar yadda idan ka zo mutuwa Babanka bai isa ya hana ka mutu ba. Yana kallon ka, yana kallon ka, yana kallon ka, zai ce yanzu wani mutuwa za ka yi? Yana kuka, yana rungumarka. Haka mutuwa za ta zo ta kawar da fuskarsa, sai a zare ranka. Da kuma wallahi waɗannan mutane da na ambata maka ba su isa kuma in Allah ya zo maka azaba su hana a yi maka azaba ba. Ba sa ma tunaninka a ranar. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ta kan shi yake, da haka ku yi aiki, kowa ya nemi lahirarsa da kanshi. Wallahi karanta Qur'ani da yawa da yawa don ka samu lada da yawa da yawa. Ka yi sadaka da yawa da yawa da yawa don ka yi wa kanka taro da yawa da yawa. Akwai ranar tonan asiri, yau matubular sara'ir, ranar da kuɗi baya aiki, matsayi baya aiki, dangantaka ba ta aiki, kujerar siyasa ba ta aiki, ko me wallahi baya aiki. Me zai kubutar da kai? Wannan aikin dai da baka so kai na addini. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Allah ya ce walladina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, lanubawwi annahum min aljannati ghurafa. Allah tabaraka ta'ala ya ce za mu tanadan musu, za mu sama musu ɗakuna a gidan aljanna, ghurafan alali, ɗakuna a sama. A cikin aljanna za ka hango ɗakin ɗan uwanka kamar tauraro. Wallahi ka gano gidan ɗan uwanka kamar tauraro, sai ka ana gidan wani kenan. Wanda Allah ya ce inna ahlal jannati yatazawarun, ɗan aljanna suna ziyartar juna a gidan aljanna. Wani yana kaiwa wani ziyara, da ka tuno wani sai ka ce yana ina, sai a ce ma ai yana wuri kaza. Yana wace aljanna? Yana jannatu adnin. Ina wane? Yana jannatul firdaus. Allahu akbar. Wannan manya kenan. Ma annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kowa da aljanna za a kai shi, kawai sai ka je kai mai ziyara. Yatazawarun ya zo a cikin hadisi ingantacce kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin littafin Kitabul Janna, cewa 'yan aljanna ya tasamarun, suna hira, suna iya haɗuwa a majalisi su hira, a mahaɗa a yi hira, a yi dariya, sai a tuno duniya, sai a ce wai ina wane, sai a ce ka ai yana wuta, sai a ce ka to kuma yaya, ba za su shiga damuwa ba, saboda ai a aljanna ba a damuwa ai. Da haka da kaji yana wuta, a oke, shi dawo kansa, shikenan kawai. To ai ba a ɓata rai a aljanna. Ba za ka koma gida ka kasa bacci ba saboda ka tuno abokinka bayana. Wallahi hatta ya zo a hadisi, hatta 'yan wasanni da ake aljanna a wannan a duniya, 'yan aljanna za su ce kai, yau ina ma mu yi bal, yau ina ma mu yi kaza, duk abin da suke so ma lahum fiha ma yasha'una. Allah ya ce suna da abin da duk suke so, komai kake so, komai kake so. Ya zo a wani hadisi, wani bawan Allah ya ce shi fa gaskiya noma yake so. Aka ce noma kuma aljanna? Shi ne a riwayar hadisin sai mai riwaya yake cewa duk yanda aka yi wannan mutumin ɗan ƙabila kaza ne, tun da ka yana an ya shiga aljanna yana cewa shi fa ina gona. Aka ce ai ba noma ba wahala. Aka ce to amma tun da kana so aljanna ne, lahum fiha ma yasha'una ɗin nan, ko ba kamar duk abin da mutum yake so shikenan sai a nuna mai ga gonar, amma fa bai sha wahala ba. Yanzu yanzu kawai zai ga ciyawa, zai ga gonar ta tsiro, ta yi komai da komai a take kawai. Ga ta ka gani. Ina tunanin ya zai fassara gona da ciyawa ne ya ake. Kai, Allah kai mu aljanna ma. Wallahi ni dai Allah ya jarabe ni da wani abu guda ɗaya. Kun san me? Wato ina son aljanna over. Ni fa na gaya muku. Wallahi ina son ta over. Wallahi malam, wani lokacin in na ji jiki, na ji jiki, na ji ba daɗi, sai in ce ina ma da hanyar da zan tafi aljanna in tafi in kyale ku kawai. To amma matsalar yaya za a yi ba a san me za a tarar ba. Muna fatan alheri insha Allah. Ka daga mun takarda ko baka daga ba, yau sai na kai an kabutin nan har ƙarshe insha Allah. Allah ramma, kaji Allah ya ce yan aljanna suna da ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Ma da lada na masu aiki Wannan yana nuna mana cewa Allah ya yi mana tanadi, waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai za su samu alheri. An nuna mana akwai mutuwa, fakunu fi ta'atillah, ku zamanto kuna kasancewa cikin bautar Allah da yi wa Allah biyayya, duk abin da Allah ya umarce ku, wa huwa khairul lakum, haka Ibnu Kasir ya ce, shi ya fi alkhairi gare ku. Amma fa innal mauta la budda minhu wa la mahida anhu, mutuwa fa ba makawa, ba isa a kauce mata ba. Thumma ila Allahi almarji'u wal ma'ab, lalle makoma tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa man kana muti'an lahu, duk wanda yake yi wa Allah da'a, jazahu afdal aljaza, to Allah zai mai sakayya mafi falala, wa wafahu atamma sawab, kuma zai cika masa cikan lada. Allah ya ce wanda suka yi aiki na ƙwarai akwai gidaje, akwai ɗakuna a gidan aljanna. Na so na ba mu labarin ɗakunan gidan aljanna da gidajen aljanna, amma ina, ba lokaci. Amma Allah ya yi alkawari, ya ce za mu zaunar da su, lanuskinannahum manazila aliya fil janna, sai mun zaunar da su gidaje madaukaka, benaye a gidan aljanna. Ka san aljanna akwai benaye. Tajri min tahtiha al-anharu, koramai na gudana. Duk gidajen aljanna akwai ruwa a ƙarƙashi, alaktilafi asnafiha, a bisa nau'i nau'i na koguna na gidan aljanna. Akwai kogin ruwa, akwai kogin zuma zalla. Zuma, ka san zuma? Tacaccen zuma, ba mai kuda ba fa, ba mai wannan firkakin ba. Ruwan zuma ne gaba ɗaya, kogi iya ganin ka. Ka ɗiba, ka sha, ka sha, ka sha, ka tafi. Kuma duk kofin da ka ɗiba, kana saukewa, kana mai da kofin, ruwan zuman zai dawo yadda yake. Duk ruwan da ka ɗiba na aljanna kana sha, zai koma yadda ke. Duk itacen aljanna da ka cira, kana ɓallan ɗan itace, kana cira kawai wani zai tsiro take kuma ya zama nunanne a take. Sannan gidan aljanna ba a wahalar jefe-jefen ciro mangoro, jefe-jefen ciro kashu, jefe-jefen ciro gwanda da wata doguwar makata sai ka wahala. A Allah ce qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen gidan aljanna a ƙasa suke. Malam, kana gadonka, ko in ce ina gadona a haka kawai, sai dai in ta cirowa kawai. Wallahi ayo na ce kana gadonka, ai bai zai yi ba, ai sai na fara shiga tukunna. Qutufuha daniya. Allah ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha, ka ja kaya, ka ja kaya, ka ɗebi ruwa, ciki ya cika, ka sha zuma. Fiha anharu min ma'in, akwai kogi na ruwa, wa anharu min asalin musaffa, wa min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kogi na nono, nono malam, nono, nono, madara malam. Wallahi ina maimaita ne saboda yanzu kindirmo ya fi ƙarfin mu wallahi. Kindirmo malam, malam ba magana, kogi guda. Arama Allah hada mu kawai. Insha Allah za ka riga ni tafiya, ni dai zan biyo ka daga baya. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace. To Allah ya ce zai kai mu khalidina fiha, makisina fiha abadan, la yabghuna anha hiwala. Eh, aljanna sun shiga aljanna ba sa neman canji. Ni'ma ajrul amilin. Waɗannan gidaje da ɗakuna, akwai ɗakuna da Allah ya tanadar wa bayan Allah masu aiki na ƙwarai, allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri a bisa addininsu, suka yi hijira ila Allah, wa nabazu al'ada, suka tafafata da abokanan gaba, wa faraqul ahla wal aqriba, suka rabu da iyali, suka rabu da danginsu, ibtigha'a wajhillah, dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa raja'a ma indahu, da kuma neman fatan abin da Allah ya tanada musu, wa tasdiqa maw'idihi, kuma da gaskata alƙawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ai waɗannan mutane sun dace, kuma Allah zai ba su gidajen aljanna. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna tawakkali da dogaro ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce, a rama ayoyin nan suna da yawa wallahi, Allah ba su ƙara su ba. Tsakani da Allah, in ku aka yi haka za a samu matsala. Dan buga mana mujiya za a yi, buga mana kaɗan.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Ƙwarai. Mu Gwani.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Na'am.
فأنا يؤفكون.
Allahu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Sai me kuma?
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Qul alhamdu.
فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wai me wannan duniyar?
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Na'am.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Me suke yin sa?
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Awalam yaraw.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Waman.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه.
Allah.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Walladina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا
وإن الله لمع المحسنين. الله أكبر، الله أكبر. الله قرآني دادي والله. الله أكبر، الله أكبر. Ya Rab. To kun ga wannan wani darasi ne mai zaman kansa wallahi. Ba za su fassaru a yau ba gaskiya. Sai a yi haƙuri sai sati mai zuwa insha Allah za mu kammala wannan sura mai albarka, suratul Ankabut. Allah sa muna da rai da lafiya da nisan kwana. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.